Kai, ina za ka da wannan?
Ƙawata ce.
Dama mutum yana aboki da dabba?
Da wani mutum ɗin ma ba kwanda kai ƙawance da dabbar ba.
To yanzu ina za ku?
Kwata za mu.
Me za ku yi a kwata?
Abinci zan siyo.
Wa za a siyo abincin, kai ko ita?
Ni zan siyo abincin kuma eh ba ni da kuɗi ne a hannu.
Ok, na gane ka. Za ka je kwata ka sai da ita sai ka siyo abinci ko?
To in ma dai sayarwa zan yi, ai ba naka ba ne, na babanmu ne ko?
To amma ai kai ka gaya mai ita ne?
Dole yana faɗa mai. Ko yana da rai ko ma dai menene dai, ina ruwan kama.
To mai da ita ciki.
Wallahi ba zan maida ta ba. In ka isa in maida akuyar nan in mutu, ya dai da ni da kai da akuyar duk mu mutu yas.
Ka maida ita tun kafin ranka ya ɓaci.
Eh dai ya ɓaci din, ba zan maida ba.
Ka ajiye ta na gaya.
Ba zan ajiye ba, akan me? Ka sauke ni. Na gaya ma ka buɗe ni.
Ba za a buɗe ba.
Ka buɗe ni ina gaya ma.
An ƙi a buɗe ka ɗin.
Na rantse da Allah ka buɗe ni.
Sai kai sati a cikin nan gurin.
Wallahi zan faɗo in ce kai ka karya ni.
Ka faɗo mana.
To ba za a faɗo ba.
Matsoracin banza. In gaske ne ka duro mana.
Kuma wallahi in baka buɗe ni ba yana kashe akuyan nan.
Ka kashe ta da ka je ka ɗauka ka siyar ka je kai shaye-shaye da kuɗin. Gara ku mutu taron, kai ma ba za ka fito ba. Ya kai sati yunwa tana damun ka. Ko abinci ba za mu baka ba.
Za ka gani kuwa. Za a ga kashewa. Kar a bada. Kuma wallahi a haka zan kwana.
Ka daɗe baka kwana haka ba.
Wallahi ina ihun akuyar da ni da akuyar da ya min yi kuka. Ba mai bacci a gidan nan yas.
Ku ta yi bancin mu zamu da mun shari.
Wallahi. Me! Eh!